Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da wannan lokaci. Sunana Usman PKM. Kamar yadda kuke gani, na zo ne na muku bayani game da wani channel mai suna Abba ABK. Wannan channel ne mai matukar mahimmanci wanda zai amfani al'umma da dama, sannan kuma zai inganta mana rayuwa ta hanyoyi da dama. Misali, kamar ɓangaren science and technology. Kamar yadda kuka sani, science and technology wasu abubuwa ne masu mahimmanci a cikin rayuwarmu. Saboda haka yana da kyau a ce mun san su kuma mun san ta yaya suke gudana. Kamar yadda kuka sani, mafi yawancin abubuwa da ya danganci technology da science, Turawa sun fi mu ilimi akan wannan abu. Mu ma ba wai ba mu da ilimin bane, kawai dai ba ma mai da hankali da akan bincike da yin nazari akan abu, kuma shi yake tabbatar da aiki, ko in ce shi yake tabbatar da ƙwarewa da kuma samun ci gaba. Yana da kyau mu tsaya mu yi bincike akan wannan abubuwa guda biyu da na faɗa mana, wato science and technology, ba tare da ɓata lokaci ba. Shi wannan channel mai suna Abba ABK, kar ku manta ku je ku yi subscribe domin samun bayanai da kuma abubuwan da kuke nema. Kamar yadda na faɗa muku, shi wannan channel da kuke gani zai rinka koya muku abubuwa ne da ya shafi science and technology da sauransu. Science and technology, kamar yadda kuka sani, science shi ɓangare ne na kimiyya da fasaha, kimiyya kenan. Shi kuma technology fasaha, wato kimiyya da fasaha. Duk inda ka samu guda ɗaya, dama dole za ka je ka samu waɗannan guda biyu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje ina so na mana bayani akan waɗannan abubuwa guda biyu kalilan, ko in ce takaitaccen abubuwa kamar guda biyu. Science ɓangare ne na kimiyya. Akwai bidiyoyi da za mu rinka kawo muku ta ɓangaren kimiyya wanda zai inganta mana rayuwa. Kamar misali, in ba za ku manta ba, akwai bidiyon da Abba ABK ya yi muku magana akan genotype. Genotype abu ne mai mahimmanci, sannan abu ne da wanda ya kamata a ce mun tsaya mun lura saboda gujewa samuwan yaɗuwan cutar sikila, kamar yadda kuka sani, da dai sauransu. Yana da kyau mu je mu gwajin genotype saboda tabbatar da lafiyar wanda zaka aura ko kuma wacce zaki aura, wanda zaki. Sannan kuma ɓangaren technology, akwai abubuwa da dama wanda a cikin wannan channel din za ku je ku bibiya ku duba, sun shafi ɓangaren technology. Kamar misali, ayyuka ko in ce abubuwan da muke amfani da su a gida, mu especially ma mata. Akwai abubuwa na aikin gida wanda suke da alaƙa da fasaha, kamar mu ce hot plate, akwai blender, akwai charger, da akwai TV, akwai receiver da dai sauransu, kayan aiki wanda suka danganci electronic, wato wutar lantarki. To a wasu lokutan ana samun matsala wanda abu kalilan ne zaka je ya samu matsala amma ka kasa gyarawa. To kar ku damu, insha Allah sauƙi ya zo. Ku bibiyi wannan channel ɗin, duk zamu nuna muku ɓangaren abubuwa wanda ya danganci wannan abin, yadda za ku yi ku samu ku magance wannan matsalar take damu ba tare da kun je ga wani ko kun bashi kuɗi ba. Wannan abin mai sauƙi ne in Allah ya yarda. Turawa su suka ƙirƙira, amma mu kuma muna da fasahan yadda za mu ƙirƙira kuma mu gyara. Wannan gaskiya ne. Mun gode. Kar ku manta ku je ku mana subscribe domin samun bayanai da duk abubuwan da ya dace. Akwai TikTok, akwai Facebook, akwai Instagram, Twitter, duk dai wani social media da kuka sani ana shiga, mutane suna zuwa su bibiya. Ku je ku bibiya, ku yi searching, duk za ku je ku samu. Mun gode.